Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Na rantse muku da Allah, ki zauna da zaurawa, ki je ki interview, ki ga tashin hankalin da suke ciki. Ke auren da Allah ya baki zauna ki manage, kin ga bakin aure ne, baki son ki zauna. Ƴaƴanmu musu huɗu ba na gari mun ki. Rashin girmama surukai mun koya mata tun tana gida. Ni na ji labari an ce dama maman mijinki ba ta da daɗi. Kai ma na ji labari an ce maman matanka nan ba ta da mutunci, baban ma haka yake, dama wani haka haka ne. To kar ka saka musu su zo maka gida, kar ka kuskura ka saka musu. An masa wannan huɗu tun daga gida. Ran da mamanki ta zo yana zaune, ta zo, "Me kika zo yi?" Kuma yana auren yatta. Ke kuma haka ne, muna ganewa, ta rasa nayi abinci, wannan ruwa wannan ba isa bata ba. In ta ce za ta je bikin gidansu ko wani abu ya faru a gidansu, ya hana ta. Amma idan na gidansu ne, ko za ta je ta mutu ne da aiki, sai ta je. Ba a girmama surukai. Ke kuma tun daga gida kafin aure da ke dama an gaya miki, namiji kanin ajali ko a maman miji hawan jini ko uban miji ulcer. Haka ne ko haka ne? An gaya miki, har addu'a ake wa iyayen maza su mutu. Wallahi ayi na yanzu ba kunya ba tsoron Allah. Mamanka tana na eh, to zan da yi tunani, zan yi tunani. Sannan rashin son haihuwa shi ma matsala ne da yake kashe mana aure a yau. Rashin son haihuwa matsala ne shi ma yau. Yarinya za ta zai aure ta, ya fara bata drugs tana sha. Ni na ba da shawara fa, cikin abin da za a fara bincika, a cikin bincike a tambaye shi, kana son haihuwa ko baka son haihuwa? Domin yar mu mai haihuwa ne. A tambaye shi fa, yar mu tana son haihuwa, mu muna neman Annabi sallallahu alaihi wasallam yi haihuwa ya alfahari da mu. Haka ne, yar mu muna son ta haihu, kai kana son haihuwa ko baka so? A tambaye shi ga daga. Wallahi ya kamata a sa shi ya za neman aure a sa, saboda cases din zubar da ciki ya fi ƙarfin mutane a gidan aure. Mutuwan aure saboda ciki ya fi ƙarfin mutane. Muna ganewa? Yarinya sai ta ciki, na san wanda ta zubar da ciki har takwas, ta yi na tara ya ce ta sake zubarwa. Wani irin aure ne wannan? Ba ci ba sha ba sutura, ya ce sai ta zubar da ciki, mahaifanta ya lalace, shi kuma an jima ya ɗebo wata ya kore ta, ya yi wa iyayenta hasara, kansa ya kama ta. Muna gane wannan? So wannan abun ina ƙara mana ilimi ne. Ku sa shi ya zo neman ta, a gaya masa ku masu haihuwa ne. Yawa yaran mu kuma mu gaya musu a daina musu allura. Nan da nan an aure ki, baki san ke mai aihuwa bace ko mara aihuwa, an je an miki allura, an sa miki Implanon, an baki drugs kina ta sha.